A sunana SP Ahmed Muhammad Wakil, ni ne kakakin rundunar 'yan sanda na North East wanda yake supervising ɗin Borno State Police Command on Special Duty. Akwai wata faifayen bidiyo da take yawo kafafen sada zumunta kamar social media, WhatsApp, Facebook, akan cewa mutane suna neman ɗauki. Akwai wata asibiti da take asibitin 'yan sanda nan da ake kiranta Alkomi a nan Muna Gareji, akan cewa mutane suna wajen, they were stranded. To a gaskiya wannan magana da take yawo a faifayen social media magana ce ta ƙanzon kurege, ba magana ta gaskiya ba ne. Kuma muna so mu fahimtar da mutane da su gane akan cewa kwamishinan 'yan sanda na Borno State Command, CP Muhammad Lawal Yusuf PSC, ya yi gangami ya huɓɓasa a lokacin da ya kai wani ziyara ita wannan asibiti na Alkomi wajen Muna Gareji, kuma ya ƙaryata wannan maganganu da mutane suke faɗa. A gaskiyar magana, ita wannan asibiti tana ɗaukan mutane kusan 300, kuma wayannan mutanen da aka gansu a cikin wannan asibitin Alkomi ba komai ba ne, mutane ne wanda wannan ibtila'in da ya faru na shekaran jiya ya koro su daga gidajensu, aka ba su a wajen kwana, ruwa da kuma duk abin da ya kamata likita su yi, don muna da likitoci a wannan wajen.